Za ki gaya mana sunanki, shekarunki da kuma unguwar da kike zaune.
Fatima Jibrin Musa.
To, shekarar ki nawa, wace unguwa kike?
Shekara ta 26, ina unguwar Tudun Murtala.
To, menene alaƙar ki da wannan kes ɗin na Hanifa?
Gaskiya ya zo ya same ni ne yake cewa akwai yarinyar da yake son za a ɗauka.
Shi waye ya zo ya same ki?
Shi Abdul saurayina ne. Ya ce yarinyar mamanta da shi ya da ƙanwa ne. A yanda ya gaya mun fa kenan, ya da ƙanwa ne. To baban zai ƙara aure. Dalilin da yasa to take son aka ɗauki yarinyar, kaga in suka ya tambayi kuɗin fansa akan yarinyar, uban ba zai samu daman da zai ƙara aure ba, wannan kuɗin ya riga ya tafi a kuɗin fansan yarinyar. Sai na ce mai to shikenan, kawai na mai kamar ban san kuma ba. Kawai washe gari sai ya zo ya ce to in zo nan Dakata, zai a nuna min yarinyar ta tafi makaranta. Na zo Dakata, muna waya da shi, ban ma gan shi ba, sai wani abokinsa na gani baki. Muka yi waya da shi, muka shiga wani layi, ya ce ga yarinyar nan, har ya kira yarinyar ma yarinyar ta ƙi ta zo. Muka juya muka tafi gida. Tun daga sannan ban ƙara ganin sa ba. Sai bayan na ma haihu da ɗan lokuta kawai ya kama wata takarda ya ce dan Allah in kwafan mai rubutu daga wannan fefar zuwa wannan fefar. Na kwafan mai na bashi da daddare.
To ke kin san cewa garkuwa za a da ita kuma kika je za ki aikata?
Ban sani ba, sai da na gaya wa'anda kamar ina ganin girman, sai suka ce ai kwan cire kaina, in ya zo ƙofar gidanmu kai ya ƙara zuwa, tun da garkuwa za a yi da ita, ko kuma in ya zo in kira su.
Alƙawarin nawa ya yi miki?
Cewa in da aka ɗauka yarinya za a bayar da 250,000.
Abin da zai baki kenan?
Eh.
To wannan abin yasa kika je za ki ɗauko ta kenan?
A'a, bayan da sai da ma na je na ga yarinyar daga baya, ai da zan yi notes ɗin ya ce in yi notes ɗin za a ba da 250,000.
To amma ai kin ce kun je gurin tare da wani baki.
Da wani abokin shi, na ga yarinyar.
To me kuka je yi ranar?
Ranar kawai an je a nuna min yarinyar ne.
To kuma kun ce kun kira yarinyar bata zo ba.
Eh, abokin ya kira ta ya ce Hanifa, da yake ni ban san ta ba, ta zo, ita kuma ta ƙi ta zo. Ya ce kin ga yarinyar nan.
To a lokacin da ta zo me za ku mata kenan?
Ɗaukan ta za a yi.
To kuma kika ce kun je ku ganta ne, ba zuwa ku ɗauke.
Tun da ya kira ta ta zo, ya ce tun da ya kira ta zo ta ƙi ta zo, ni dai a matsayin za a nuna min ita take.
To kenan da kin san garkuwa za a yi da ita kuma kika je ki wannan garkuwar.
Har sai daga baya na san garkuwa za a yi da ita.
To yanzu kina ganin abin da kika kin cancanci a yafe miki?
A'a, ban cancanci a yafen ba, amma ina roƙon kotu mai adalci a taimaka mani. Amma na bar shaidu ma waɗanda na nuna musu cewa ga abin da yake faruwa. Kuma ma inda dama ni ina son a je a kira su a tambaye su, na taɓa kawo musu wannan maganar har suka bani shawara